Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Today, inda suka kawo labarin cewa wato wannan coins ɗin na Solana ya faɗi da kaso 5.5 a rana ɗaya, wato duk da partnership da suka yi da wannan kamfanin na Visa, wato wannan kamfanin na ATM card, wato a cikin 'yan kwanakin nan, wadda an yi tsammanin wato hakan zai taimaka wajen motsawan farashin coins ɗin, wadda kuma ya ɗan motsa, yanzu kuma ya zuba, wadda wannan bai rasa nasaba da yanayin kasuwa, wadda gashi nan inda Alex ya kawo cewa wato yanzu ya faɗi zuwa dala 18.4. Sai kuma nan inda wato wannan coins mai suna Link na Chainlink, wato fa whales sun kwakwasa sama da ƙwaya miliyan 4 bayan wato sun yi wato swift wato testing na wato shi Chainlink wato network nasu, wadda gashi nan inda Ali, wannan shahararren manazarcin a cikin kasuwar, ya bayyana, wadda kusan abin ya bada mamaki sosai sosai, inda whales kusan suka kwakwasa ƙwaya miliyan 4, wato a koma a ce ƙasa sama da wato miliyan 4 a cikin 'yan kwanaki 10 kacal, wadda kusan lalle wannan lalle sun yi wato sun kwakwasa coins ɗin. Hakan ya nuna lalle sun waiwayo wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta ƙasar Ingila, wato FCA, wato Financial Conduct Authority, wato fa sun bayyana cewa ko kuma sun ba da lokaci ga kamfanonuwa na cryptocurrency cewa daga nan wato zuwa 8 ga watan Disamba, wato duk wani kamfani da bai wato aiwatar da wata wato bai aiwatar da wasu mahimman ƙa'idoji don kare wato kwastomominsu daga asara ba, kusan wato wannan kamfanin zai fuskanci wato fa tara mai yawa kuma ko kuma wato ɗauri na shekara 2, wadda kusan wannan yake nuna cewa lalle wannan hukumar ta Ingila ta shirya kare investors nata wato daga faɗawa asara na cryptocurrency da kullum muke ta ji a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa wannan foundation ɗin na wannan decentralized mai suna DYDX wato sun saki report na wato rabin shekara na wannan shekarar na 2023, wadda yake nuna irin bunƙasuwa da ci gaba da aka samu a cikin ecosystem ɗin. Sai kuma nan inda wato wannan exchange ɗin ta Coinbase tana duba wato al'amura na kasuwanci na ƙetare sakamakon rashin wato fayyataccen tsari na ƙasar Amerika a kan harkar cryptocurrency, wadda wannan exchange ɗin tana daga cikin exchange ɗin da kusan Amerika ta sako gaba a harkar cryptocurrency sakamakon irin girman da take da shi a cikin kasuwar, wadda kuma a ƙasar ta take, wadda da ita da wannan exchange ɗin ta Binance kusan suna daga cikin exchange ɗin da suka fi shan wahala wato a hannun ita wannan wato a hannun wato hukumomi na Amerika, wadda tun ba yau ba kusan ai wannan shugaban wannan exchange ɗin wani lokacin yakan nuna za su haƙura da kasuwanci a Amerika su canja ƙasa, wani lokacin kuma zai nuna cewa suna nan daram daram, wadda yanzu dai kusan suna ɗan duba yiwuwar dai ko kuma su ƙara bunƙasa lamuran nasu ya zamanto ba iyaka Amerika ɗin ba. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato fa wannan kamfanin na Ark Investment da kuma 21 Shares, wato bayan wato ɗan delay da hukumar SEC ta yi a kan duba wato Bitcoin Spot ETF nasu, yanzu kuma sun ƙara filing na wani sabon wato application a kan wato Spot Ethereum ETF, wato Spot Ethereum Exchange Traded Fund, wato sun buƙaci shi ma wato Ethereum a amince da shi a matsayin ETF, wadda kusan dai kusan a baya na faɗa kusan na Bitcoin shine gaba, wadda idan har aka yi approve na Bitcoins kusan kasuwar za ta fi motsawa, wadda kuma hasashe yana nuna akwai yiwuwar a yi wato A yi a amince ɗin, kamar yadda shugaban hukumar na SEC ɗin na baya yake gaya, yake cewa kusan yanzu approve na spot ETF na Bitcoins abu ne wadda babu makawa, dole sai hukuma ta yi sa, sai wato dole ne sai wannan hukumar ta yi shi. Sai dai illa kawai za a ɗan fuskanci irin delay da wannan da za su yi, wadda dai duk kauce-kaucen da za su yi, za su zo su amince ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Binance sun yi creating na wani smart contract don maida waɗanda wato suka yi asara a cikin wannan wato rug pull da aka yi na dala miliyan 3 na wato Shitam, wadda kusan an yi rug pull na wato sama da dala miliyan 3, wadda yanzu wato suka yi nasara, ko kuma su wannan wato project ɗin na kan Arbitrum suka dawo da wasu daga cikin kuɗaɗen, wadda Binance suke ƙoƙari na rabawa wato users nasu waɗanda suka yi asara ɗin. Ga waɗanda suka yi asara, sai su je su wato su yi claiming na abinsu ta hanyar smart contract ɗin. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa ga weekly top 5 cryptocurrencies da ya kamata mu kalla a wannan satin da muka shiga ko za mu shiga. Sai wato akwai wannan coins na Solana, akwai Litecoins, akwai Ripple, akwai Shiba Inu, akwai kuma wannan coins ɗin na Doge. Sai kuma nan inda wato fa The Crypt Media suka kawo labarin cewa wani hacker fa wato ya saci sama da wato dala 690,000 bayan sace wato account na Buterin Vitalik da ya yi na Twitter, wadda kusan wani wato wannan Buterin Vitalik shine co-founder na Ethereum, wadda kusan da aka yi nasarar wato ƙwace account nashi ko kuma wato hacking nashi, wato shi hacker ɗin ya yi amfani da wannan damar ya sanya wani links, wadda kusan aka je aka yi connecting, wadda da ka yi connecting da wallet naka kusan za su kwashe asset naka ɗin, wadda kusan dai wannan hackers ɗin suka ko kuma hacker ɗin ya saci wato sama wato da dala wato 690,000, wadda kusan sai a kiyaye. Sai kuma nan inda wato fa wato wani sanata na ƙasa wato na wannan birnin na Texas ya bayyana cewa shi fa wato yana daga cikin waɗanda suka yi imani da wato mining na Bitcoin fa sosai sosai, sakamakon kusan yanayi na wato yana ganin al'amura na mining zai kawo ci gaba da bunƙasuwa a faɗin wannan garin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin.